Ƙungiyar Izala ƙungiya ce da ta shahara wajen taimakon mabiyanta da ma al'ummar musulmai baki ɗaya da dukiyarta da ƙarfinta. Gina masallatai, gina makarantun Islamiyya, taimakon marayu da sauran masu ƙaramin ƙarfi. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ita ce ta ɗauki gabaran yin magani ga kutare da makafi kyauta, kamar yadda hukumar ƙungiyar Izala ta ƙasa ta shelanta haka a dukkan gidajen talabijin ɗinta da gidajen rediyonta. Taimakon al'umma ba baƙon abu ba ne a wajen 'yan Izala, da wannan tambarin aka san su. Sheikh Kabiru Haruna Gombe, a ranar da yake kammala tafsirinsa wanda yake gabatarwa, an haɗa kuɗaɗe masu yawan gaske, wanda hakan ya haifar da kace na ce, a inda har wata jarida ta fito take cewa wai an haɗa wa Sheikh Kabiru Gombe kuɗaɗe sun kai kimanin naira miliyan 30. A gefe ɗaya kuma wani malamin Tijjaniya ne ya fito yana caccakar malaman Tijjaniya ɗin da muridanta akan ƙarancin taimakon masu ƙaramin ƙarfi, musamman marayu waɗanda iyayensu suka kwanta dama. Malamin na Tijjaniya ya yabi 'yan Izala wajen haɗin kansu da taimakon miskinansu da yadda suke ƙoƙari haikan wajen su ga sun karantar da mutane. Duk inda ka ga wasu makarantun Islamiyya da yawa za ka samu na 'yan Izala ne, a cewar shi wannan Batijjani. Shafin ƙungiyar Izala na Facebook, wato JIBWIS Nigeria, ya tattauna da Sheikh Kabiru Haruna Gombe akan waccan tuhuma da ake na cewa an haɗa masa kuɗaɗe naira miliyan 30.
A kafafen sadarwa, musamman a Facebook, ake magana cewa an tara wa malam kuɗi, Sheikh Kabir Haruna Gombe ya yi tafsiri a jihar Kaduna azumin watan Ramadana na bana, an tara mai kuɗi sama da naira miliyan 30. Wani ƙara haske za ka yi ma masu bibiyan mu dangane da batun wannan kuɗi?
An tara kuɗi sama da miliyan 30 shine shi gaskiya ne wannan. Inda kuskuren ya fito da aka ce an tara wa Kabiru Gombe, ba Kabiru Gombe aka tara wa. Al'ada ce da muke da ita mai kyau don Ramadan, idan za a yi azumi na Ramadan, a dukkan doka ce a ƙungiyar Izala da shugaban ƙungiyar na ƙasa da kansa ya rattaba mata hannu, wato Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau, cewa duk inda aka yi tafsiri na ƙungiyar Izala a Najeriya, lalle a nemi gudunmuwa a tallafawa marayu da suke wannan wuri inda aka yi tafsiri ne. Bana wannan shugaba ya yi postin ɗin masu tafsiri ta hanyar ofishin babban shugaban kwamiti mai lura da harkokin tafsiri na ƙasa, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. An yi postin ɗin malaman tafsiri mutum 719 da alaramomi 719. Kuma duk inda wa'annan suka yi tafsiri an nemi irin wannan gudunmuwa domin a tallafa wa marayu. Irin wannan gudunmuwa ce muka nema a bana, ba bana kaɗai muka nema ba, bara ma mun nema kuma an tallafa wa marayu. Bara mun tallafa wa marayu da ya kai maraya 50,000, kuma mun samu kuɗi da muka tara a wajen tafsirin mu duk da rigimar da ake ta corona, an samu kuɗi da ya kai wajen naira miliyan 25. Sannan ƙananan hukumomi su ma sun nemi taimako, sun samu kuɗi da ya kai wajen naira miliyan 27, wanda aka haɗa kuɗin ya kai wajen naira miliyan 52 ko da uku. Waɗannan kuɗaɗe kuma da su aka sayi kayan abinci da sutura, wasu marayu aka raba wa marayu, wasu aka biya musu kuɗin makaranta, wasu akwai makaranta ma marayu da muke da ita a Kaduna, tana wani ƙauye da ake cewa Kafin Allah Gaba. Yanzu haka maganar nake da kai, abin da Malam Abdullahi, akwai wato maraya da yake maraya 120 a makarantar nan ake ciyar da su fi sabilillahi, a shayar da su, a musu sutura, a biya albashin malaman su, a ba su wurin kwana da gado da katifa da fulo da mayafi da za su rufu, in ba su da lafiya a jinyar su, a karantar da su ilimin addinin musulunci, a karantar da su ilimin boko. Wannan shine abin da ake ta yi wa wa'annan bayin Allah marayu. Bayan su kuma akwai sauran marayu, akwai 'yan mata marayu da sun isa aure an rasa wanda zai aurar da su. To irin waɗannan kuɗaɗe da aka tara shine kwamiti sai ta yi budget, ta ware kaza saboda tallafin abinci, ta ware kaza saboda tallafin sutura, ta ware kaza saboda 'yan makaranta da ake biya musu kuɗin makaranta, da ma marayu da ake biya musu kuɗin jarabawa, ta kuma ware abin da za a kashe ta fuskar lafiya ta su waɗannan marayu da waccan makaranta ta Kafin Allah Gaba, a ware wani abu daga ciki da zai tallafa mata wajen gudanar da aikace-aikacenta. Akwai marayu ma da zaka samu an yi ruwan sama ya rushe gidansu, da irin wannan kuɗaɗe akan ware a je a sake gina musu ɗakuna domin su ma su gaba da rayuwa irin rayuwar da ya kamata a yi. To shine abin da ake tara waɗannan kuɗaɗe saboda su. Bana kuma cikin taimakon Allah, a inda muke tafsiri kawai an tara kuɗi da ya haura naira miliyan 30 kamar yadda ka ambata. Kuma ƙananan hukumomi su ma suna nan suna tarawa, muna sa ran Allah yadda za su tara abin da bai gaza haka ba. Waɗannan kuɗaɗe su za mu haɗa. Bana mun tantance marayu guda 70,000, an samu ƙarin maraya 20,000 akan marayu 50,000 da aka tallafawa a bara. A jihar Kaduna kawai nake magana a nan gurin, banda sauran jihohin Najeriya. To waɗannan marayu guda 70,000, kowa a cikin sun Allah da sai ya samu tallafi na sutura, tallafi na abinci, da waɗanda za a yi wa tallafi na makaranta da sauran buƙatu na lafiya da sauransu inda marayu suke ciki. So wannan kuɗaɗe ba Kabiru Gombe aka tarawa. Na faɗa wajen tafsiri ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Wasu 'yan kwamitin da suke gudanar da harkar, na ga musu cewa ko ruwan ko fiwa wata suka saya wa Kabiru Gombe ko Alarama na Alarama Ahmad Suleiman Ibrahim, wato ko fiwa wata suka saya mana da kuɗin marayu muka sha, Allah ya isa ba mu yafe ba.
Wannan aiki na ƙungiyar Izala na taimakon marayu da masu ƙaramin ƙarfi, hatta 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun shaida cewa wannan aikin 'yan Izala ne. Kamar yadda aka saki bidiyon wani Batijjani ya fito yana caccakar malamai da mabiya na ɗariƙar Tijjaniya ɗin akan rashin taimakon marayu da ƙarancin taimakawa al'umma. A ƙarshe dai wannan malami na Tijjaniya ya fito ya bayyana cewa 'yan Izala sun fi 'yan ɗariƙa damuwa da lamarin al'umma da duba matsalolin da ke damun al'umma kuma su magance waɗannan matsaloli. A inda yake cewa hatta abubuwan da ke faruwa na matsaloli a ƙasarmu Najeriya, 'yan Izala sun fi fitowa su yi magana su nuna damuwarsu a kai. Bari mu ku tare da shi ku ji bayani daga gare shi.
Azumi muke cikin gawu, azumi muke cikin gawu, muna cikin azumi ke ga. Dan Allah ka duba mafi yawancin mutane waɗanda suke taimaka ma marayu a cikin ganan da muke gawu. Don Allah ka duba suwa ke wannan azumi, watan azumi ya saya, suwa ka ji wallahi ku kawo taimakon ku mu taimaka ma marayu. Yanzu za ka samu wani yana ga za a ba su ne ma su ci, ko da an ba su in sun ci ai sun taimaka ma wasu marayu. Yau a cikin unguwannin mu, cikin zangonnin mu, cikin garurukan mu, mu tambayi kawunan mu, shin yan uwayen mu Tijjanawa ba su rasu ba? Wasu sun rasu sun bar ƴaƴa, sun bar mata, sun bar su. Don Allah wasu yaran da mu yan uwayen mu Tijjanawa ke mutuwa su bar su, wallahi ƙarshe marayu she kaga yan Izala Wahabiyawa su ke ɗaukan nauyin su kaji da sunan marayu. Don Allah ku gwada mini cikin dukkanin tafalkin mun da muke da tafiyan mun ga wake da wani ƙungiya na taimaka ma maraya, wake da shi? Azumi ya kai ana ta tunani ya za mu wasu marayu, ka ji wani ya ce marayu na sun kai 100, wani ya ce marayu na sun kai kaza. Mu ina namu? Wani zawuya ya tashi ya ɗauki tallafi ya ce bari mu tallafa mu marayu? Wa ku gwada mini wane ne? Wane ne? Su wani zawuya suka taba tunani a ga azumi na zuwa, ku zo mu zauna, kowa ya kawo taimakon shi, mu je mu nemi taimako, mu samu yara marayu ko da biyar ne, mu yi musu kayan sallah, mu yi musu kaza. Don Allah she kuna mai yanzu, don Allah yan Izala da ke haka nan, wallahi alazim sun fi mu amfani a cikin gari, suka kuma fi mu daraja a cikin gari. Ah, tunda su suka damu da lamarin society, hubbul watan kuma an ce minal imani, su suka damu da abubuwan da yake faruwa a cikin zangonninmu, suka damu da abubuwan da yake cikin gidajenmu. Habba ba mu falkawa, haba haba, kullum dai shehuna ne kaza, shehuna ne kaza, shehuna ne kaza. Daidai da makaranta na ƙwarai ba mu da shi, ba mu da shi. Makaranta na ƙwarai ba mu da shi. Muna zaune ku ji ɗaya biyu, ana nan ana nan, wasa wasa, sai ku ji wani dan Izala sun san yadda za su yi, sun kafa gidan rediyo na kansu, sun kafa gidan rediyo. In tambaye ku mana, wa kuka taba ji an ce an kafa gidan rediyo an nemi wai yan Tijaniya an ba ku lokaci kaza, lokaci kaza ku zo ku yi ta yi free? To in an ba ku, ku duba yan Izala so nawa ake ba su? Mu tambayi kanmu, ba mu da wannan tunani. Jiya jiya wallahi aka turo mini sako, jiya jiya ake turo min sako Najeriya daga bakin Kabiru Gombe. Najeriya, bakin Kabiru Gombe yake cewa shekaran ga malumman da suka sa suka tura su wurare daban-daban su je suna yi musu tafsiri ƙarƙashin kungiyan Izala, sun zabi malumma 719, 719 malumma wanda kungiyansu ya asayin su, wani je kaza. Kuma a bakin shi ce kowane malami kuma da saƙon da muke so ya isar in ya je, in ya kare kuma ya komo muna da report. Kaga tafiya ko tafiya na ƙwarai. An la'ila, don Allah ku tambayi ka, kai malami ma kana nan inda kake ka samu kana ganin ka zauna kana da tafsiri na, akwai wani shehun da ran shi ya bata, wani shehun na nan wallahi yayi fushi ran shi ya bata. Ba mu da tunani ba, komai mu shirmai shirmai zalla muke yi, shirmai zalla muke yi. Shi dai shehu na wallahi ai president ma ya zo wurin shehu na, shehu na yayi kaza. Yau ka duba wani abin ban mamaki cikin Ghana a yau, cikin Ghana a yau wani shugaba aka taba samu wanda gwamnati ya gayyace shi ainihin a Jubilee House wai zai celebrate birthday shi, ranan haihuwan shi? She mu yan Tijjaniya mu Allah ya muna wannan babban dama ne, wannan babban garabasa ne. Amma ka duba wannan matsalar da ya taso daga Wesley Girls School SHS school an hana mata gabarin yin azumi, aka hana su gabarin sallah. Dukkanin wanda ya yi azumi a Wesley Girls ana korin su, za a bar su bar school. Don Allah, wannan ya sa malum waɗanda suke tare da chief imam, kaji wani ya tanka, wani ya tanka, wani ya fito. Irin wannan dama da kuka samu har ana gayyatan ku Flagstaff House nan, irin wannan daman shi zai kare ƙarfafa mu. Ya kai wannan ma kawai an gane ku Flagstaff House, ya kai a ce ana tsoron musulmai. Wa ya fito yayi magana? Ka duba masu kuwan ga, wallahi yan izala yanzu kusan su suka damuwa da abin da ke faruwa, su suka damu da irin abubuwan da yake faruwa. An hana matan mu gabarin kaza, an hana matan mu. Mu wanne namu? Wanne namu? Na so ku gwada mini ƙungiya da wanda yake na ƙarƙashin tijjaniyanci wanda azumin ga da ya saya suka ɗauki damara suna taimaka ma marayu mabukata. Ran da azumi ya soma, da aka fara azumi, na hau na ce don Allah, ni ma guri na kenan, fata na kenan, ina so a taimaka ma marayu da talakawan da ke tattare da mu. Shi yasa don Allah, wanda duk yake da taimako ya taimaka. Ba wanda ya tanka, ba wanda ya tanka. Mu ma mu fara yin wani abu. Wayannan marayun nan namu, wayanda wasu marayun namu ne, amma kar ka habba man wani baba ya rasu, ya bar yara, ya bar mata, marayu ne, she wani dan izala ke kulawa da su. Kana mai wannan yaran nan, dan Allah suna ganin mu da daraja ne? Wani ma malumma ne daga cikin mu sun gan mu da daraja? Wani irin abu kenan? Wani irin tafiya kenan? Wani irin abu muke yi? Mun yi kwana, shekannan mu sun yi kwana. Ya kamata mu zauna, dukkanin wanda yake da zawuya. Abin da yasa na ce a kira dukkanin yan zawuya su zo kenan. Duk wanda yake da zawiya, duk wanda yake da zawiya, ku ga mu ku members zawiyan nan, ku je wurin shehun kunna, ku ce ma shehu, ku tambayi shehu, don shi shehu haka za mu saura, mu ba mu ya mu gina school ne? In an ce mu gina wani school, ba mu iyawa ne, shehu? Don shi mu ba mu da hikima, yan izalan ga sun fi mu wayo ne, shehu? Don shi cikin makamin ka da martaban kai baka da wani wayo, abin da za mu iya mu yi wannan unguwan da muke nan su yi ta cin amfanin mu. Shehu, kai naka ne kullum kai ta ba mu zikiri ka ce muna ja, mutane nawa ke zuwa suna cin amfanin zikirin da kake yi? Kai ne da almajiran kaɗan kaɗan, kai ne da almajiran. To society da kake nan, wani benefit, wani irin amfani suke samu daga shehantakanka? Wani iri, wani iri? Kowane shehu ya damu da kai, kullum kai ne ita kawo mai hadaya, amma damuwar al'umma ba shi ciki, ba shi ciki. Ka duba duk shehun nan mun ga ba wanda ya taba zuwa zai saya ko kan mimbar ya ce ku taimaka ma marayu, mu ma mun buɗe ƙungiyar maraya, ku kawo taimako. Ka duba dukkan mu ba mu damu ba, kowa ya damu, yarana, yarana, matana, yarana, matana, mu dai namu kenan. To na ran sai da Allah, in dai haka nan ne, in dai wannan ne failancin, kowa ya ta ji da kanshi, she dai zikiri, she dai zuwa ainihin da'iran wazifa, she dai ƙananan maganganu, wallahi ya kai kowa ya zaman shi, ya kai kowa ya yi zaman shi gida. In lokacin wazifa in ya kai, te kai wazifanka. Maulidi ba dole ba ne wo, maulidi ba dole ba ne. Dukkanin wanda zai yi taron maulidi, ya tara maulidi, wai a zo a gamu, a yi abinci, a ba waɗanda ma ke zuwa su ci wayannan abincin nan, ba mabukatan abincin ba ne. Shi yasa so da yawa abincin ma ana walakantar da shi ne, ana ofintar da shi ne. Mu gaya ma kanmu gaskiya. Shi yasa waɗanda a zo maulidi an kare, cikin unguwa akwai talakawa, cikin unguwa akwai mabukatan abinci. Babu daba cewa bari mu tara taro, mu organize, mu yi abinci, mu raba mu talakawan da ke unguwanmu ba. Yin haka, na rantse da Allah, ya fi alfani, ya fi albarka da organize jama'an da zaka zo ka yi, ka ce wai kai ka tara jama'a, ka zo ka yi kaza kaza, a zo a ci abinci, a zagi mutane, a yi fada fada da juna, a zagi wannan shehu, a ce shehun gaban zani. Na rantse da Allah, wanda ya tashi cikin unguwa ya nemi daidai da mutum guda ya bashi abinci ya ci, ya fi ka alkhairi, wanda yake mabukaci ne, wanda yake mabukaci ne. Hatta maulidayyan mu, masarin maulidayyan mu ya kamata ya sake, ya kamata ya change, ya kamata ya change. Duk tunaninmu duka batun maulidi ne, ya za mu yi mu tara kuɗi wai ai maulidi. Yin maulidin nan kuma ya kamata maulanmu Prof Ibrahim Makari, Allah ya kara saka masa da alkhairi, Allah ya kiyaye mana shi, shigan shi da fitan shi duka Allah ya kiyaye. Zaka ga watan maulidi ya saya, a madadin a zo a zauna wai a ci a dafa, a'a, shi yana yawo ne hospital. Zawuyan kunnan da shi su gamu mana, dan abin da kuka tattara maulidin ku shine ku je hospital, akwai wa'anda suna hospital daidai da kuɗin magani ya gagare su. Haba, mun faila ba mu taimaka ma society. Haba, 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 mu kullun dai shehu wani ya fi shehu wani, shehu wani ai shi ke da makami kaza, shehu kaza kaza kaza, shehu kaza. Wannan ya zo ya yi ta karamatu na karya, karyan karamomi. Wallahi al'azim, mafi yawanci kusan rabin wasu karamomin da ake ambata na shahannai, wallahi al'azim karya ne.
Wannan ya zo ya ce ai shehu kaza ba haife shi ba, shi ke ana jiwa ai yana daga cikin karaman wani, shehu kaza aka yi kaza ya ɓace, shehu kaza ya yi kaza, a yi ta kariya ana cutar da al'umma da matasa. Allah ya isa, duk shehun da bai dora matasa akan su nemi aiki, bai damu ba da cewa matasan ga yaya za a yi, ya za yi in taimaka musu. Kai, shehun da bai tirsasa almajiran shi ku je ku yi karatu, bai tirsasa su, bai masa su, bai damu ba. Ku je ku yi karatu, ku je ku koyi addini, ku je ku yi kaza, shi ba bai damu da wannan ba. Ku je ku koyi aiki, ku je ku yi kaza, shi bai damu ba. Shi damuwansa a'a, ku ta kawo mai hadaya, ai ta kawo mai hadaya, shikenan. Bayan shi kuma yaron shi shi ma ya zo, yaran shi in an ga yaron shi ko taro goyi, a ga shehu wani, she ga ana tashi ana dudduka mai, a diyan shehu wani kenan, a diyan shehu wani kenan, diyan shehu wani kenan. Na ransa da Allah, lokaci ya kai, ku ji fa, ku ji in gaya muku, ku ji wanga magana da kyau. Lokaci ya kai dukkanin wani diyan shehu da bai tashi shi ma yayi hidima, ya tashi ya nemi karatu ba, na ransa da Allah ya kai, wallahi ku bar ganin kuna shehu wani. Shehun kuke so, shehu kuke bi, shi ma ya bi shehu. Duk da yake shi yasa an ce shehu, shehu uban kowa ne, ba na baban wani ba ne. Shehu uban mu duka ne na ruhi, uban mu ne na ruhi, na mu duka. Tunda ubana ne na ruhi, kai ma ubanka ne, ba ruwana da kai. Ubana ne na ruhi shehun nan, kai ma ubanka ne. To shikenan, mu duka ubanmu ne. Ta yazun she sa ba su karatu ba komi na shi ne, wai bai ci ya zo ya zauna, a zo ana taro, ba a jin wani abu na amfani na alkhairi na kuje ku koyi aiki, kuje ku koyi ilimi. A'a, ya kamata shehun ba zai ingiza ku ba ya ce ya kamata ku bar mu yi kuɗi kuɗi mu gina makaranta, mu yi kuɗi kuɗi mu gina hospital, mu yi kuɗi kuɗi mu taimaka mu marayu da talakawan da ke cikin unguwanni. Shehu bai damu da wannan ba. Eh, zo ya zauna, eh, in filin maulidi ne, shehu ya zo ya zazzauna, malami kaza ya zo ya faɗi kaza, shehu kaza ya zo ya faɗi kaza, an kare nashi ne. Abin da zai faɗi shine ku tashi ayi addu'a, ku tashi ayi addu'a, shikenan za a tashi, za a tashi. To na ransa da Allah, in dai kun saura haka, Allah ya isa. In kun saura haka, Allah ya isa, kun tucar da al'umman manzan Allah, ko tucar da failan nan na Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim baki ɗaya. Don na ce faida, faidan ainihin faida na Shehu Ibrahim ne, shi yasa na Shehu Tijjani ne, afwan, ba Shehu Ibrahim ba, faida na Shehu Tijjani ne. Shi yasa ake ce ma Shehu Tijjani Abul Abbasi, Abul Abbasi, uban faida, shine uban faida. In na ce Abul Abbasi ban yi zafi da yawa ba, Abul Faid, Abul Faid zan ce, na ce Abul Abbasi. Shi yasa ake ce ma Shehu Tijjani radiyallahu anhu Abul Faidi, ma'ana baban faida, baban faida. Shi yasa in haka za ku ci gaba da yi, kun tutar da al'umma. Jama'a da takaman mu ne su wani kaza bai amfani al'umma ba.